Wani mai zunubai da ayyukan da ba su da kyau ya zo yana kira. Mafi kankanta ya iso gaban mafi girman daraja yana jira. Yau marashin komai gaban mafi wadata ya duka yana bara. Ya buɗe bakinsa ya kame, fitar numfashi za ta gagara. Tamkar harshe ne ya zazzago, ku gafarce shi, da ku ya dogara. Wanda ya zo muku sayyidul anami har abada baya ta gayyara. Ya zo ne ya ci arzikinku, ya Rasulallahi, ku ba shi sutura. Ya zo ne ya ci arzikinku, ya Rasulallahi, ku ba shi sutura. Ya zo ne ya ci arzikinku, ya Rasulallahi, ku ba shi sutura. Ku ba shi sutura, Rasulallahi, ku ba shi sutura. Mai nema ya zo ga masu shi, salamullahi alaika annabi.
Mai nema ya zo ga masu shi, salamun lahi alaika annabi.
Amincin Allah nan ga wanda ya yi wa zati amsa amo da sallama. Salati sau adadin kaɗai ta kaya dawwama tun daga can saman sama. Attahiyatu ta ƙara tabbata gare ku masoyi tun da an gama. Azzakiyatu siris kiɗai batu albarkar ku ta ba da rahama.
Labbaikun na jalal awatiki.
Kusanci ya ƙare a wanzuwar iradar Allah sai kaɗai taka. Na fata dalla ga dunu ga ta dalli kenan an haɗa maka. Dan sirrin kashaful hujubi wanda Rabbul Arshi ya nannaɗe maka. Ahmadu Hafiz ne na ambato ya dawo yau ma dai da baituka.
Salamun lahi alaika annabi.
Idan na haɗe nema da godiya gaban mawadata babu aibuka. Na san ma komai na ambata, karamcin annabi ya wuce haka. To yau ma dai na yi tawassuli da alfarmar ku a bani ayyuka. Dai maganar ruhi cikin jiki da ƙasaitar kana buɗe sirrika. Na san annabi ko shiru akai gaban raudar ko ta goma shi kuki. Na kuma san ba a tafakkuri a mizanin halarar ku ya kuki. In harshe ya sanar da zuciya muradin rai, kuka kawai take, shi kuwa dama bai da rayuwa idan ba ta ku baya abin yake.
Nema ya zo ga masu shi, salamun lahi alaika annabi.
Shin na faɗa ne ko kwane shiru? Bukatu na kun san su sayidu. Ba kwa babu da babu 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 in ba babu baya mu'ayyidu. Tunda akwai ta zamo akwai kuke akwai tarwa, wallahi Ahmadu ko an daina biɗa ba za ku daina bayarwa ba saboda wahidu. Kamar dai sha su na zo na yabo kuna ta zuban baiwa da kyautuka. Duk kalma ɗaya martaba dubu da ƙari ga haske da ɗaukaka. Annabi lissafinmu ya tike, ku yi mana naku irin na rayuka. Dan ƙaunarka da khaliquz zamani ka san komai zan gaya maka. Hasken shabakin kai wa rayuwa ta shaidar na yaba maka. Kamshin raufa yayi ta albishir da kalmomin da ka bani ne maka. Muwaji har ka ta bani tallafi na fuskantar halarar kamar duka. Har babul Jibril ta tabbatar da motsin harshe na kamar haka. Dan ahadiyar nan ta bayyanar jakadancin ƙudirar Ubangiji, dan numfashin faruwan da kai cikin jasadi mai gagarar gwaji, dan alfarmar na na Fadima da motsawar ta cikin gani da ji, annabi dan Allah ku bani rayuwa a cikin ƙadari mafi aji.
Nema ya zo ga masu shi, salamun lahi alaika annabi.
Babban.
Buri na wadatuwa da soyayyar ku a ko ina nake, in na ji ko na jiyar da ambatan ku inda abin yake to a nan nake. Khairal khalqi kusa tasarrufi a baitoci na inda duk suke, siwa kira zan kaunu ɗauraya da daidaitan hannu ga fuffuke.
Labbaikum nazalal awatiki.
Maulana almajiran gidan kamana ba da rabo da sutura. Maulana ko da zama akai gabanku ana gama rai da gafara. Maulana ba a zuwa gare ku mai nema ya daɗe yana jira. Take kuke yi har ku ƙara yi ku ninninka wannan nake bara.
Salamun lahi alaika annabi.
Awwalu farkon rai da rayuwa da shi ya fito Allah ya bayyana. Akiru ƙarshen ɗaukakar isa da ba na biyunsa su ƙara dangana. Zahiru baɗinu babu bincike da shi zatin komai ya jingina. Ni dai na ce sayyidul bashar ragowar sai an wanke alluna. Mai ƙarfin iko mayalwaci a taituka ya khairal bariyati. Su Mamman zati na zo da shi yana na bara a alal mukamati. Kan sirrin halarar kamar gida ku fuskance ni cikin inayati. Na mutu na mutu sidi na mutu da ganawar ku na rayu fabiti.
Nema ya zo ga masu shi salamun lahi alaika annabi.
Ya mai alƙalami da tawada akan Allahn ƙudira da ƙaddara. Ya mai ba da abin da babu shi cikin yardar Allah da sutura. Ya mai kunfa ya kunu shugaba bayan ku za a bara. Ba mai ɗeba haso idan da ku ku gafarta mana ku muke kira. Ya manzan rahama ku taimake ni na rantse muku ku nake nufi. Soyayya mai cinye zuciya nake muku ya ainal ma'arifi. Kun san yadda take da mamayar kiraza ta fi kububuwa dafi. Ta haɗiye rai ne gaba ɗaya ba ta jin dafa'i bare kafi. Yau ba dan na zo gare ku ba da tuni na ce na shiga uku. Annabi ko jin kai da tausayi kullu dufi sun sallama muku. Ku ne marahama ga talikai komai Allah ya sakar muku. Tabbas ba mai ƙara fargaba tunda ta'ala ya isar muku. Ku ta shiga lamarin mu shugaba ko mun je sama ko muna ƙasa. Kar ku bari a taɓa mu mai gida duk nisan tafiya muna bisa. Al'amarinku ya ba mu tallafi mai neman sharrinmu ya rasa. Annabi dan zati maɗaukaki ka sa maƙiyanmu su ƙara fallasa.
Nema ya zo ga masu shi salamun lahi alaika annabi.
Dan tsarkin zati da kwarjinin hasken fuskar na na Fadima. Dan sirrin bargon mutum biyar da alkawarin da suka yi da mai sama. Dan kallon da kake wa zuciya da sigogin kashafi da sallama. Dan tsaiwa da zaman ku wanda babu mai sai ku anya an gama.
Labbaikum nazalal awatiki.
Annabi ba a tutiya da ku wofantar da mutum a duniya. Annabi na san ko a lahira cikin halara ruhinmu zai tsaya. Dan tasirin rai da rayuwarka kai mana mi tafiyar mazan jiya. In kai ne ka tsaya wa ayyukanmu za su yi kyau wallahi him ɗaya.
Salamun lahi alaika annabi.
Salamullahi alaika ya mafi kamalar zati shari hasadar. Salamullahi alaika ya mafi wadatar girma sahibal qadar. Salamullahi alaika ya mafi cika da jamala nasir albadar. Salamullahi alaika annabi buwayayye mai manba'ul matar.